A da fa ban so in bi magana ba, saboda abu din ya zafe ni a raina ƙwarai. To amma na bi na ce bari dai in fito yau cikin wannan dare wannan bin yi magana, saboda abu din ya zafe ni sosai ƙwarai. Ana zaune lafiya fa. Kuma yana tafiya daidai, wani yana tafiya daidai, wani yana tafiya yana lallankwashe, yana lallankwashe a ƙasan nan. Abubuwa sun bi sun lalace. Kawai an bi an fito, wani ya zo, ya fito da kudu ne, wani a arewa ne ma ban sani ba. Ya bi yana cewa a fito a yi zanga-zanga, a fito a yi riot ne. Wasu mutane kalilan 'yan arewa. To yana cewa ina celebrity Kannywood wannan, a bi a fito, a zo a yi ihu, a yi kururuwa a kan kwalta, a daga paper ana zanga-zanga, ana riot. Ku fito 'yan Kannywood, ina kuke? Ba ni 'yan uwanku na kudu sun fito suna neman 'yancinsu. Kannywood sun ce kai, ba za a fito ba. Saboda me? Ban san menene dalili da an ce a fito a yi wannan zanga-zanga ba. Wai 'yan SARS, 'yan SARS, 'yan SARS. Mun bi mun ja bakin mu, mun yi shiru, mun koma gefe. Saboda me? Saboda mu ga yanayi wanda kasa din yana ciki, yanayi wanda zanga-zanga din ana yi, menene dalili da sa ana zanga-zanga din? A dan zan yi zanga-zanga ba, ya kamata ne a ce na yi zanga-zanga lokacin wanda wannan Boko Haram sun fito suna kashe mutane, suna yanka su. An bi wannan gida, an doki wannan, an ce a kawo kuɗin fansa. An bi da kyar, an harhada, an bi an je an karbo. An bi wancan kauye din an je an ƙone, an kashe, an kashe, an kashe. An saci mutane, ana banditry, ana Boko Haram, ga kidnapping, duka ana bi ana yi a arewan Najeriya da wannan. A lokacin wannan na kasa fitowa, in fito in hau kwalta in nuna bakin ciki na wanda abu wanda yana faruwa, gwamnati kuma ta ki, ta kasa ɗaukan mataki a kai. Ban fito na yi wannan magana ba wannan lokaci din. Saboda me? Saboda addini na bai nuna min irin wannan ba. Al'ada na ma bai nuna min irin wannan ba. Saboda haka ban fito na bi na nuna cewa abu din ya bi ya zafe ni ba. Abu din ya zafe ni ƙwarai a cikin rai, amma babu yanda zan yi. Abun da zan iya yi shine in bi a kai kuka na gurin Allah ba, in ce abu ne na faruwa, ana kashe mutane a arewan Najeriya, kuma gwamnati ta kasa yin komai a kai. To ban yi ba, kawai wani a can kudu ya bi ya sha giya, ya sha burodin shi, ya yi bugu, ya yi tilis, ya bi ya sha ƙwaya, ya sha wiwi din shi ta mishi karo. Ya ɗauki wayan shi ya danna, ya ce a fito a yi zanga-zanga, a fito a yi riot. Yana cewa wai mu ba mu san 'yancin mu ba, mu 'yan arewa dakikai ne mu, ba mu san 'yancin mu ba, muna bauta. Shi ne wanda ya san 'yancin shi, wanda ya sha giya ya bugu ya tilis. Shi ne wayayye, mai wayo shi wai. Ya bi ya fito, ya ƙone police station, ya kashe police, ya bi ya kashe soja, ya bi ya bi gidajen mutane ya kokkone, kasuwanci nasu ya kokkone. Shi ne wanda ya san 'yancin kanshi. Yana so ka kwaci 'yancin ka haka, haka. Mun bi mun ce ba za mu yi ba. A dai haka ne kwatan 'yanci din, to mu mutu muna bauta, ba ma yi ba. Amma fa aradu, aradu, ni ban ga laifinsu ba, saboda mene? Saboda kasan nan an samu matsala. Abin kunya, abin ya zafe ni ƙwarai. Saboda me? Mu ne mun fito muna ta kururuwa, a zabi wannan gwamnati, a zabi wannan gwamnati. Amma maganan Gaskiya, a gaskiya, a danwa mulkin nan an sa matsala, an sa matsala kwarai. Waɗansu mutane sun bi sun yi tattare gwamnati din nan, sun bi sun hana shugaba ƙasa ya yi abu wanda ya dace. Sun ƙi ma su bari a bashi shawara wanda ya dace. Sun tattare kome, mutane dududu ba su fi guda shida ba ko biyar. Kun bi an hana shugaba ƙasa ya abu wanda ya dace. Kun hana shi saboda mugunta da mugun nufi. Menene kuna so? Wani irin dukiya ne ba ku tara ba? Dukiya ne da shi ne za ku tafi lahira? A yan uwanmu wanda sun mutu sun tafi lahira da dukiyar nasu ne? Sun bar shi a nan. Haka kai ma za a mutu a bar shi a nan. Aradu abun yana zafe ni saboda a dan na duba na ga yanda abu din yana tafiya ba, na tausayi Baba Buhari ba, na tausayin shi kwarai. Saboda rana gobe kiyama Allah zai rike shi, tambaye shi, ya ne ka gudanar da mulki? Shi ya yi bayani. Wannan wanda an kashe, saboda me ya bari an kashe su ba dauki mataki ba, ya zai yi? Abu da ma ya fi karfin shi. Sun yi su bari ya yi abu wanda ya dace. In jauna masa tsafi, da yauna masa bokaye, sun hana shi, tara mara kai tip, sun hana shi abu wanda ya dace. A hankali, hankali, mun bi mun san ku fa. Aradu a dan ba bari ba ya abu wanda ya dace. Daya bayan daya za mu bi muna kiran sunayenku saboda duniya ma ta bi da sani. Mugu kawai. Abun ba daɗi sam, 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 sam. Dole ne mutane su fito wata nan su yi zanga-zanga mana. Ha? Amma mu ba mu fito mu yi zanga-zanga ba. Saboda ba ma yarda mu fito mu yi zanga-zanga kashe 'ya'yan mutane, haki ya hau kanmu ba. Ba ruwanmu. Mun san bi mu fada gaskiya, mu gaya ma shugaban ƙasa gaskiya, mu bi mu mishi addu'a saboda yi daidai. Fatanmu shine kasa ta zauna lafiya, kowa ya zauna lafiya. A Jos ne an bi an haife ni fa. Na san yaki, na san illan yaki. Har yau Jos wannan bata zauna daidai ba saboda yaki wanda an yi. Shine zan yi fata yaki din ya faru a kasa? A'a. A gyara. Gyara shine fatanmu. An bi an to ce ana a fito a yi zanga-zanga. Wani kin bi kin sa hijabi, kin saka riga addini. Wai yar arewa bayan karya ne kin yi. Wai dan arewa ne ki, dan arewa ne ki. Mutum kin sa an kakkashe mutane, an kokkone musu dukiya. Abun da kuna so ne kenan mu fito mu yi? Saboda mun bi mun zama wai menene kuna cewa celebrity ko menene kuna cewa? Oh. Ba mu yarda da wannan zancen banza, zancen wofi ba. Ba za mu yi leading protest saboda a kashe 'ya'yan mutane ba. A'a. Za mu faɗi gaskiya kuma mu bi mu kasa addu'a. Mu ma shugaban kasa addu'a shi ma Allah ya sa ya yi daidai. Kurakurai wanda ya kare gani ya yi. Yan arewa wannan da ka ki ka kula da su sosai yadda ya kamata. A bi aje wancan an je an kula da su. Gashi nan sun wasa marasa ido ai. Za ka gyara a gyara. Idan ba ka gyara ba, wannan shekaru wanda ya rage maka, oho. Ba ruwanmu. Sannan ku wannan da mugaye wanda kun hana shi ya yi abu wanda ya dace. Idan za ku bar shi ya yi, ku bar shi. Amma ba za ku bar shi ba, ba dai kun gani yanda abun ya faru a kasan nan. Ba haka ba, hankali hankali wannan yara wanda ka gani sun sha kwaya, sun sha giya, sa bi ku daya bayan daya gidajen ku suna yangawa, ba ruwanmu. Ya ba ku minista, ya ba ku senator, ya ba ku kujerar mulki a arewa da yawa saboda ku taimaka mishi a aiki. Kun ci, kun nade hannunku, kuna ta cin kuɗi da ku da yayyanku kawai ba. Idan za ku gyara, ku gyara ba. Idan ba ku gyara ba kuma, ha. Kun gani, very good example you see. I no send o.